Wanda ya halitta nan baki ɗaya, kuma shi ya cancanci abota masa. Yana yin haka ne la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, dan ku bayi ku zanto masu yaƙini game da gamuwa da ubangijin ku a ranar alkiyama. Mana waɗannan hujjoji da Allah ta'ala ke tsaidawa ga bayi, yana yin haka ne domin su sami yaƙini cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, na cewa za a tashi alkiyama kuma za a tsaida bayi a yi musu hisabi. Me ya hujja akan wannan? Shine abin da Allah ya saukar na Alkur'ani, wanda ke tabbatar da cewa shine Ar-Rabbu, mahalicci, kuma abin bauta shi kadai, wanda yake ya halicci dukkan wannan halitta ne, kuma zai maido da halittar ya dawo da ita a gobe alkiyama bayan mutuwa kenan baki ɗaya, domin ya yi musu hisabi. Kenan waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana bayanin su ne domin bayi su ƙara yaƙini cewa fa za a tashe su a gobe alkiyama, sannan za a yi musu hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani na wato ikonsa da ƙudurarsa wadda ke nuna cewa shine mahalicci kuma shine wanda ya cancanci abota masa. Sai ya ce wa huwa allazi madda al-ardh.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
A ayar da ta gabata Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana dala'il as-samawiyya, ma'ana dalilai da hujjoji wanda ke sama, wanda ke tabbatar da kadaituwarsa da cewa shine mai halitta, shine halittar sama da rana da wata da hore su da sauran abin da aka ambata. Nan kuma sai Allah yake bayani game da dalilai wanda ke tabbatar da cewa shine Ubangiji na gaskiya, abin bauta wanda yake babu wani abin bauta in ba shi ba, akan dalilai na halittar abin da ke bayan ƙasa. Shine ya ce wa huwa allazi madda al-arda. Abu na farko da ya fara ambata cewa shine wanda ya shimfiɗa wannan ƙasar wanda bayi suke rayuwa a kanta, ai basataha tulan wa ardan, ya shimfiɗa ta a tsayi da faɗi. Sannan ya sanya wato a wannan ƙasa bayi suke amfana da ita, su gina gida, su rayu, su yi noma da makamantan duk abin da suke yi a bayan wannan ƙasa. Wa ya halicce ta? Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma bayi suke amfana da ita, bayi suke amfana da ita. Abu na biyu kuma ya ce wa ja'ala fiha rawasi, Allah ya sanya tsaunuka da duwatsu a bayan ƙasa waɗanda suke riƙe da ƙasar, ma'ana suke hana ta motsi. Tsaunukan da ke bayan ƙasa, hikimar da Allah ya sanya su shine su zanto wato sun riƙe ta ba tare da tana motsawa ba. Dan me? Saboda bayi su rayu cikin aminci, bayi su rayu cikin aminci ba tare da fargaba ba. Da a ce wannan ƙasa tana motsawa, da a ce watakila mutane suna cikin wato rayuwa wacce ke mai fargaba, saboda in ta motsa za su iya ta rusa musu gidaje watakila, ko kuma ya zanto rayuwarsu ba su samu nutsuwa ba. To amma sai Allah ya tsaye da ita waje ɗaya, ya sanya waja'ala fiha jibalan sabita, ya ce autadan lil ardi, ya sanya duwatsu wato tsaunuka suka zamo autad. Autad shine wato kamar kusoshi da ke riƙe da ƙasa wadda ba ta motsawa. Sannan sai ce wa anharan, sannan Allah ne ya halicci ƙoramu ya sanya a bayan ƙasa, ja'ala fiha anharan wa miyahan jariya, ya sanya koguna da ruwa na gudana a bayan ƙasa. Me yasa ya haka? Dan mutane su amfana, wato ƙasar ta riƙe ruwan, su riƙa ɗiba suna sha, kuma dabbobi suna sha, suna shayar da gonaki da wannan. Allah ya musu wannan saboda wato falalarsa da kuma ni'ima gare su. Sai ya ce wa min kulli thamarati, sannan Allah ya halitta musu daga dukkan Nau'i nau'i, dangogi na 'ya'yan itatuwa a bayan ƙasa. Ja'ala fiha zawjayn ithnaini, kuma ya sanya su zanto dangi iri biyu, wato nau'i biyu na 'ya'yan itatuwa waɗanda mutane suke amfana da su. Malamai suka ce zawjayn ithnaini yana nufin ko dai a fuskar ɗanɗano ko a fuskar launi da makamantan haka. Haka Allah ya halicci tsirrai daban-daban ko 'ya'yan itace daban-daban waɗanda suke dangi biyu, zawjaini ithnaini. Sannan Allah ya ce yughshil laylan nahara. Allah ta'ala shine wanda yake lulluɓe yini da dare, wato ya kawo dare sai ya lulluɓe yini, sannan kuma ya kawo yini ya tafiyar da dare. Haka Allah yake gudanar da al'amura a wannan ainihin duniya a bayan ƙasa. Duk wannan Allah yana bayyana mana irin abin da yake yi ne, wanda in ba shi ba, ba wanda yake yin wannan. In ba Allah ba, ba wanda yake aikata waɗannan. Shi yayi halittar kuma shi yake gudanar da al'amuran halittar. Yace inna fi dhalika, lalle cikin waɗannan abin da aka ambata na halittun Allah da yadda yake gudanar da al'amuran su, la ayatin, ma'ana akwai ayoyi, akwai dalilai da hujjoji, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani, cewa su yi tunani cewa wannan abin baya gudana haka kawai. A'a, akwai wanda ya halicce su, akwai kuma wanda yake gudanar da al'amuran halittunsa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya tunani lalle zai kai ga gane wannan, zai kai ga fahimtar wannan. Kuma Allah ta'ala ya ambaci wannan ne domin ya bayyana cewa dukkan waɗanda aka riƙa ababen bauta ba Allah ba, ba sa aikata wannan. In ko ba sa aikata, ba su zama ababen bauta ba na gaskiya. Shi yasa a cikin wata aya yake cewa innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Waɗancan da aka riƙa ake bauta musu kuma bayan Allah ba su halicci ko da kuda ba, kuma ko da za su haɗe baki ɗaya duk abin da ake bautawa su tattare waje guda su ce za su halicci kuda, ba za su iya ba. Walau ijtama'u lahu, ko da sun haɗu ba za su iya ba. Sannan ba iya wannan ba, kuma kasassu ne, domin me? Wa in yaslubuhum ad-duwabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da a ce kudan kuma zai ɗauki wani abu da suke da shi, ya hau ya ɗau da ƙafafunsa ƴan ƙananan nan, ya ɗau wani abu daga cikin abin da ke gabansu, ba za su iya ƙwatowa ba saboda gajiya wasu. Shi yasa ce dha'ufa talibu wal matlub, duk gajiyayyu ne da su, wato ababen da ake bautawa ɗin da su waɗanda suke bauta, duk gajiyayyu ne. Saboda haka dan me za a riƙi wani Allah wanda bai yi halitta ba, sannan al'amuran halittar ba a hannunsa suke ba, a mai da shi abin bauta? Shi yasa sai Allah yake koro bayanin irin abin da ya halitta ga mai tunani ya yi tunani ya duba ya gani. Sannan Allah ya ci gaba da bayanin halittunsa, ya ce wa fil ardi, haka nan a bayan ƙasa, qita'un mutajawiratu. Ƙasar da ya halitta ɗin nan da ya shimfiɗa ta, sai ya yi ta kuma wato nau'i nau'i, ba iri ɗaya ba ce. Ga ta dai a shimfiɗa waje ɗaya, amma kuma ta sha bamban, domin akwai yanki mutajawirat wanda ke makotaka da juna. Za ga ƙasar akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa, akwai wacce aka yi shuka za ga ta ba da amfani, wata kuma ba ta shuka ba ce, amma duk kuma ga su nan a waje ɗaya. Shine qita'un mutajawiratun. Yace ai mutaqaribat mutalasiqat, a haɗa a waje guda a shimfiɗe, amma kuma shashanta ya sha bamban da shashi. Bambancin shine ta yadda ya zanto amfanin kowanne ya sha bamban. Wani wajen zaka tadda Allah ya aje a cikin ƙasar wasu ma'adinai, wani wajen babu irin wannan ma'adinan. Haka duk dai ƙasar ta kasance, alhali shimfiɗa ce guda ɗaya, amma ta zamo ta sha bamban wajen amfani da take ɗauke da shi. Wa jannatun, kuma Allah ya halicci jannat, su ne ainihin gonaki ko kuma ainihin lambuna, shine basatin. Allah ya samar da su min a'nabin, na inabi, wato wadda suke gonaki na inabi, wa zar'un, da kuma waɗanda ake shuke-shuke daban-daban waɗanda mutane suke shukawa don su girba su amfana su rayu su ci wannan su amfana. Sai ya ce wa nakhilun, sannan kuma Allah ne ya halicci wato waɗannan gonaki na nakhil, dabino. Sai ya ce sinwanu, wanda su ma nau'i nau'i ne. Sinwan ya ce ma'anarta shine waɗanda suke tare waje guda, ginshiki tushe ɗaya ne, amma kuma sukan fitar da kayuka masu yawa masu adadi. Ai yani tasbutu min aslin wahidin thalathu nakhalatin fa akthar, ta yadda za ga tsiro in ya fito sai yayi reshe guda uku ko fiye da haka a waje ɗaya, shine sinwan. Wa ghairu sinwan, wasu kuma ainihin ginshiki ɗaya kaɗai ke fitowa a wannan waje. Dukkanin waɗannan Yusqa bima'in wahidin, ana shayar da su ne da ruwa iri ɗaya, da ruwa iri ɗaya, amma kuma suka sha bamban wajen yadda suke fitowa, wajen yadda suke bayar da amfani, wajen yadda suke wato amfanarwa. Yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, kuma muke fifita wani shashe akan wani cikin waɗannan tsirrai da 'ya'yan itatuwa na gonaki, mu fifita shashe akan shashe cikin me? Cikin ɗanɗano da makamancin haka. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, sai mu fifita wani shashe akan wani fil ukuli a wajen ɗanɗano, wani ya zamo mai zaƙi ne matuƙa, wani mai tsami da makamancin wannan. Duk wannan Allah yana bayyana irin yadda ya halitta da kuma hikima da kuma abin al'ajabi da ke cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qiluna. A cikin wannan lalle akwai hujjoji, akwai ayoyi ga mutane masu hankalta. Yadda Allah ya wannan halittar, ga ta kana ganinta, amma da nau'i, ma'ana da yanayi daban-daban daban a wajen yadda take tsurowa, a wajen yadda take ba da 'ya'ya, duk Allah ya yi su daban-daban. Gashi dai ruwa ɗaya ake shayar da su a lokaci guda, ko dai ruwan sama ya sauka ko kuma ruwan da ake ɗebowa daga rijiya ko ƙoramu ana shayar da su, amma sai gashi kuma suna ba da nau'i daban-daban na kala, suna ba da nau'i daban-daban na ɗanɗano. Ko da abu ɗaya ne za a gan shi nau'i ne da yawa. Misali ka ɗauki mangwaro, misali za a ga kala ne da yawa, kamar yadda dabino za ga jinsi ne, gashi dai dabino ne iri ɗaya amma kuma kalansa ya sha bamban iri-iri, ma'ana wajen 'ya'yan da kuma ɗanɗanonsu da yanayinsu. Duk wannan mai hankali idan ya auna ya nutsu ya san cewa akwai wanda yake wannan halitta, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mai cikakken ƙudura ne da iko, domin in ba mai ƙudura da iko babu wanda zai irin wannan ababen al'ajabi daban ƙaye, babu wanda yake irin wannan. To saboda haka Allah yake cewa kamar yana kira ne cewa ya amfani da hankali mutane su duba mana su ga irin halittun Allah domin su gane ikon Allah da ƙudurarsa da kasancewar shine mai halitta kuma shine wanda za a bauta masa shi kadai, domin shi yake gudanar da wannan. Hassan al-Basri Allah ya masa rahama ya ce wallahi ma jalasa al-Qur'ana ahadun, ko ma jalasa al-Qur'ana ahadun. Hassan al-Basri ya rantse da Allah ya ce ma jalasa al-Qur'ana ahadun, babu wanda zai zauna da al-Qur'ani, ma'ana yayi nazari ya karanta al-Qur'ani da tadabburi, illa kama min indihi bi ziyadatin aw nuqsan, face sai ya tashi a wajen da yake zaune da ƙari ko da tawaya. Ƙari shine na ilimi da imani, tawaya shine na ya karanta Qur'ani amma ya kasa ganewa, to lalle ya tashi da tawaya, ya kasa ƙara imani in yana karanta Alƙur'ani, ya ƙara wato ya zamo bai samu ƙari na ilimi ba ya karanta Alƙur'ani, to lalle ya tawaya kuwa. Domin duk wanda ya karanta Alƙur'ani lalle ba zai bar inda yake ba sai ya samu wannan ƙari na imani, domin Allah yana mana bayanin al'amuran da duk mai hankali yana ƙara imani idan ya ji, yana ƙara ilimi kuma. Shi yasa ce babu wanda zai zauna da Alƙur'ani ya karanta face sai ya tashi da abu biyu, ko dai ya samu ƙari na imani da ilimi, ko ya samu tawaya. Sai ya kawo shaida cikin fannin Allah ta'ala, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Allah ya ce muna saukarwa daga Alqur'ani abin da yake waraka ne da rahama ga masu imani. Waraka shine zai ƙara ma imani, ya gusan maka da kokonto, kaga ya warkar da kai ke, kuma jin kai ne daga Allah. Sannan kuma sai ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Amma azzalimai wanda suke ba su da imani ko sun karanta Alqur'ani ko munafikai ba sa sashi da komai sai da hasara, domin ba za su ƙara imani ba da ilimi. To saboda haka in kana karanta Alqur'ani, Allah yana bayanin ayoyinsa, yana ƙara maka imani, yana ƙara maka ilimi da yaƙini. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin ikonsa na halittu da ƙudurarsa, kuma sai ya bayyana cewa ga kafirai ne suna inkari na cewa Allah da ya waɗancan halittun kuma wai ba zai iya tayar da su bayan mutuwarsu. Wannan abin mamaki. In ka duba yadda Allah ya bayanin yadda ya ƙagi halittunsa, alhali babu su a baya, kuma shi kaɗai wannan yake gudanar da al'amuran halittunsa, to ta yaya kuma ba zai iya dawo da su bayan mutuwarsu? Shine Allah ta'ala ce wa in ta'jab
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم، وأولئك الأغلال في أعناقهم، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin halittunsa da ƙudurarsa wajen samar da halittar da hore su, ‘yan adam suna amfana da su, kuma ya bayyana cewa zai tashi bayi a gobe kiyama, mana bayan mutuwarsu kuma ya tashe su domin ya yi musu hisabi. Amma kafirai suna inkarin wannan. Sai Allah ta'ala ya ce wa in ta'ajab, in har za ka yi mamaki, fa ajabun qawluhu, to yi mamakin abin da kafirai suke faɗa na cewa a idza kunna turaban, shin yanzu idan muka bayan mutuwar mu muka bi ƙasa muka rididdige muka zama tankar turbaya, babu mu ba alamar mu, a inna lafi khalqin jadid, yanzu mu za a sake dawo da mu a cikin halitta sabuwa, a tashe mu yadda muke a baya? Suna inkari, ma'ana suna Musa cewa ba za a tashi mutane ba bayan sun mutu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim, wanda suke faɗa irin wannan su ne waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu. Domin ai duk wanda ya imani da Allah, ya san ikon Allah, ya san Allah ne ya faru halitta, to kuma ya san zai iya dawo da halittar tasa, zai iya dawowa da ita, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce awalam yaro anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Shin ba su gani ba? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah da ya halicci sammai da ƙasa, wa lam ya'ya bi khalqihinna, samar da su bai gagare shi ba, farar da halittar bai gagare Allah ba. To shin wanda yi wannan, shin ba bai zamo ba bi qadirin ala an yuhyi al-mauta, ya sake samar da wannan halitta ya dawo da ita? Shin bai da iko? Yana da iko ƙwarai da gaske, domin wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne yake samar da halitta, ya kage ta da babu ita, to kuma zai dawo da ita, kuma dawowar ya ce wa huwa ahwanu alayhi, ya fi ma sauƙi gare shi, domin ai kagar halittar da samar da ita inda wahala to yafi fiye da dama ka riga ya kayi ta, ko ba haka ba? To kuma me abin wahala a dawo da ita bayan dama ka riga ya kayi? Ai farkon ne za a yi ta ƙoƙari, in ma cewa ake koyo ake ko so ake ayi a farko ne, amma an riga an yi hanya shikenan ko. To saboda haka Allah ta'ala da ya kage halittunsa subhanahu wata'ala, kuma ya ci gaba da kulawa da su, kuma ya hukunta cewa zai ɗauki rayuwarsu, kuma ya kuma dawowa da su. Shin dawowa da su ya fi wahala fiye da samar da su? Bai fi ba. Saboda haka Allah mai iko ne ya samar da halittarsa, ma'ana ya dawo da ita bayan da babu ita, ya halicce ta, ya kage halittarta, kuma ya tafiyar da ita da mutuwa ta zama babu, kuma zai dawo da ita. Alkawari ne Allah ya yi domin ya yi musu hisabi. Wannan khitabi, magana Allah yana yi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mamakin abin da waɗannan kafirai suke faɗa na inkari cewa ba za a tashi halitta ba bayan sun mutu, a tashi bayi domin a yi musu hisabi. To wannan abin mamaki ne, domin ba su yi amfani da hankali ba wajen tunani, wajen Musa cewa ba za a tashi bayi ba. Sai Allah ya faɗi hukuncin irin masu wannan aƙida ɗin cewa suna inkarin cewa Allah ba zai tashi bayinsa ba, ya ambaci abu uku da zai same su. Farko shine ulaika alladhina kafaru bi rabbi, hukuncin su sun kafirce wa Ubangiji, sun kafirce wa Ubangiji, ma'ana sun yi inkarin ƙudurarsa, sun yi inkari, sun masa cewa Allah ba shi da iko ya dawo da bayi. Kaga wannan kafirci ne. Abu na biyu, wa ulaika al-aghlalu fi anaqihim, in kuma aka tashi alkiyamar da suka Musa, to Allah ya ce za a sanya kukumi a wuyansu, ma'ana ɗaure hannayensu a wuyayensu cikin sarka a ranar alkiyama. Sannan a ƙarshe wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, Allah zai sanya su a gidan wuta kuma za su dawwama a wannan gidan wuta ba tare da sun fita ba. Saboda me? Saboda kafircin da suka aikata. Allah ya hukunta musu wannan hukuba na zama a gidan wutar da dawwama a cikinta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana cewa da ake faɗa wa kafirai cewa Allah ta'ala mai iko ne ya kama ku da laifinku a nan duniya tun kafin a tashi kiyama, sai suke cewa to suna so a gaggauto musu da hukumar duniya dan su ganta.
Shine Allah yake ba da labari wa yasta'jiluna.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana ba da labarin yadda kafirai ake gargaɗar su cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama masu laifi, masu kafirci tun a duniya kafin a tashi alkiyama. To sai suke gaggautawa, domin dama ai suna inkari, suna Musa cewa ba lahira. Shine Allah ya ce wa yasta'jilunaka, suna yi maka gaggawa, suna cewa wato ya kai manzo da kake gaya musu cewa akwai fa azaba ga wanda yake kafircewa Allah, suna cewa to a gaggauto da azaba su ganta mana. Ma'ana suna yani talabu ta'jil al-amri qabla maji'i waqti, cewa in gaske ne abin ya zo kafin ma lokacin sa yi. Bisayyi'a ma'ana uqubar da Allah ya ce zai kama masu kafirci da ita tun a duniya kafin alkiyama, suna cewa a gaggauto musu da wannan uquba din qabla alhasanati, kafin ma zaman lafiyar. Ma'ana kamar suna cewa ba sa son zaman lafiya, ba sa son, ba dai an ce akwai uquba ba, to a kawo ta a gaggauto domin su ganta, domin suna Musa cewa babu ita. In ko da ita, to suna cewa a kawo musu ita, kamar yadda Allah ya ba da labari suna faɗa a gurabe da dama a cikin Alƙur'ani, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Kace akwai mala'iku ai suna kawo maka wahayi, ce ne su taho mu gansu mana in gaske ne. Sai Allah ya ce walaula ajalun musamman laja'ahumul azab. Allah yana jinkirta, ya ce ma nazilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan mundarina. Allah baya aiko da mala'iku, in aka ga mala'iku sun zo to da azabar za su zo lokacin, babu jinkiri ko ba ɓata lokaci. In dai suka ga mala'iku to an gama hukunci kenan. A wata ayar kuma yake cewa yastajilunaka bil azabi, suna gaggawar cewa a kawo musu azabar mana su gani. Sai ya ce walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, ba dan iyakancewar da Allah ya ga lokaci, kowane abu Allah ya saya mu lokaci ba, da ya saukan musu da azabar. A wani wajen suna cewa Allah yake ba da labari ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirina laysa lahu dafi. Suna tambaya ta to wai ina azabar take mai aukuwa? Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in, ina take? Ba an ce za ta zo ba, ina take? Sai Allah ya ce lil kafirina laysa, in fa ta zo ba wanda zai iya tsare kafirai daga wannan azaba, babu wanda zai iya kare su daga wannan azaba. To saboda haka kafirai suna gaggauta cewa a kawo musu azabar. In manzon Allah gaskiya ne abin da yake faɗa, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'azabin. In gaske ne wannan annabin gaskiya ya zo daga wajenka yake ya Allah, to yi mana ruwan duwatsu daga sama mu gani, dan mu gane cewa ai gaske ne. Kaga aka ruwan duwatsu kuma an gama ai. Amma su suna wato ƙaryatawa ne, shi yasa ma suke me yasta'jilunaka bil azab, suke gaggauta cewa ko bil sayyi'ati qabla al hasana. A wannan ayar suna gaggauta cewa uqubar ta zo mana, ba zaman lafiya suke so ba, a'a ba wato kwanciyar hankali, suna so inda azabar ta zo su ganta. To shine Allah ta'ala yake cewa wa qad khalat min qablihim al masulat. To ai kafin su misalai da yawa sun gabata na uqubar da Allah ya saukar ga wasu daga cikin kafirai. Ba ga Adawa da Samudawa ba, wayanda suke makotaka da Larabawa, kuma suna kai kawo a gidajen Adawa da Samudawa, suna ganin alamomi na guraben su cewa lalle an taɓa yin mutane a wannan wajen, kuma suna da labarin su. Shine Allah ya ce wa qad khalat min qablihim al-musulat, ay uqubat amsalihim min al-mukaththibina li rusulihim. Misali ya gabata da yawa a baya na waɗanda suka ƙaryata manzanninsu, kuma Allah ya sauka musu da azaba. Ba gashi ba suna gani su mutanen Makka, amma duk da haka suke inkarin cewa Allah baya saukar da azaba, ma'ana ya kama masu kafirci tun a duniya kafin lahira. To ai ga misalai da yawa na hukumar da Allah ya saukar ga wasu mutane waɗanda su mutanen Makka shaida ne, suna ganin guraben gidajensu. A ina suke waɗancan Adawa da Samudawa ɗin? Sai guraben da suka bari, babu su. Ina suke? Allah ya halakar da su saboda sun saba wa Allah. To saboda haka in ba su tuba ba, Allah zai iya sauka musu da irin wannan hukuma ɗin. To amma Allah cikin rahamarsa sai ya ce idan suka tuba kuma shi mai gafara ne. Sai ya ce wa inna rabbaka Lazu maghfiratin linnasi ala dhulmi, kuma lalle Ubangijinka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama lazu maghfiratin linnasi, mai gafara ne, ma'abocin gafara ga waɗanda suka fahimci kuskuren suka gyara. Allah zai yafe musu inda suka tuba akan zaluncin da suka aikata na kafirci da samun Allah. In dai mutane suka wato suka gane gaskiya, suka yi nadama, suka tuba, Allah ta'ala mai yafiya ne gare su. Kamar wannan aya tana kwadaitar da su zuwa ga tuba ne, waɗanda suke inkarin ainihin wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzo ba ne daga Allah, suna musawa, har ma suna cewa in gaske ne akwai hukuma ya gaggauto musu da hukumar da azabar. To sai Allah yake nuna musu cewa idan suka gyara, suka tuba, suka bar shirka da kuma wannan abin da suke aikatawa na kafirci, to Allah mai yafiya ne. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Wannan aya ce ta raja'i, cewa ana kwadaitar da su zuwa ga tuba. In sun tuba, duk zaluncin da suka yi Allah zai yafe musu, Allah zai yafe musu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab. Idan kuma suka yi wato kememe, suka ci gaba da yin kafirci, to su sani fa hukubar Allah, azabarsa mai tsanani ce. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, kuma lalle Ubangijinka mai tsananin hukuba ne ga wanda yayi tawaye, ya ki tuba, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce qarana hadha al-hukm bi annahu shadidul iqab. Bayan ya kira su zuwa ga tuba, kuma sai ya ce in suka ki kuma yana da hukuba mai tsanani. Yace liya'tadila ar-raja wal khawf. Domin haka Allah yake subhanahu wataala ya kira bayi zuwa ga wato targibi, cewa in sun tuba zai yafe musu, sannan kuma in suka ki ya yi musu gargaɗin cewa yana da azaba mai tsanani, kamar yadda ya faɗa a cikin wasu ayoyi, ya ce fa in kadzabuka fa qur rabbukum du rahmatin wasi'atin, sai ya ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. In sun karyata ka, ka gaya musu, fa kul, ka ce da su, rabbukum, ubangijin nan naku, du rahmatin wasi'a, mai rahama ne mai yalwa, rahamarsa tana da yalwa. Duk abin da kuka yi na laifi, in dai kuka dawo kuka tuba, zai yafe muku. Amma in kuka ƙi, to wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimina. In ya saukar da hukubarsa, to ba sa mujrimai ba sa abin nan wato tserewa hukubar Allah da kamunsa. A wani waje kuma ya ce inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Lalle ubangijin ka mai gaggauta wato hukuba ne ga wanda ya saba masa, kuma shi mai jin kai ne, mai gafara ga bayinsa. Kaga duk wa'annan yana wato uslubi na at-targhib, shine kwadaitarwa zuwa ga cewa bayi su tuba su gyara. Akwai kuma tarhib da gargaɗi akan cewa duk wanda ya ji wa'azi amma bai gyara ba, to hukumar Allah tana jiransa ko mai tsanani ce. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adabi huwa al-azabul alim. A gaya wa bayina cewa ni fa mai rahama ne da jin kai, ni mai rahama ne da jin kai, anni ana al-ghafurur rahim, ina gafarta wa mai laifi in ya tuba kuma na jin kansa. To amma in wanda yi tawaye, yayi taurin kai, yaki, wa anna azabi, to fa ya ku sani ko ya sani cewa azaba ta huwal azabul alim, azaba ce mai radadi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake jan hankalin waɗannan mutane zuwa ga imani da yin da'a da gyarawa da nesantar sabawa Allah, cewa in ba su ji ba, to hukumar Allah tana da ainihin tsanani in ya kama su. Sannan Allah ta'ala ya ce na'am.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana yadda suke Musa wato annabtar annabi sallallahu alaihi wasallama, suke inkari cewa Qur'ani wato ba wahayi ba ne daga Allah, suke Musa tashin alkiyama, sai Allah ya ba da labarin irin yadda suke cewa manzon Allah ya zo musu da aya don su yi imani su yadda. Alhali ga halin da suka kasance a ciki na inkari da Musa cewa ba su yadda da annabtar annabi sallallahu alaihi wasallama ba su yadda da cewa manzo ne daga Allah ba, ko Qur'ani daga Allah yake, ba su yadda za a tashi alkiyama ba. Kuma sai suke neman cewa in har manzon Allah yana so su yi imani, ya zo musu da aya. Wa yaqulu alladhina kafaru, su waɗannan kafiran suna cewa law la unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba za a saukan masa da aya ba daga ubangijinsa, ayar da wato kamar hujja da dalilin da za su imani a dalilinsa dan ya gaskata cewa shi annabin Allah ne. Suna masa cewa alqur'ani ba aya bace irin wanda suke so. Alqur'ani aya ce daga Allah, domin ai gashi Allah ya yi musu tahaddi cewa su kawo kwatankwacin Alƙur'ani, ba su iya ba. To iya wannan ai ya ishe su aya, iya wannan ya ishe su aya. To amma su ba wannan suke so ba, a'a, suna ce a kawo musu wata aya irin abin da aka ba wa Annabi Saleh na taguwa, ko Annabi Musa na wannan sanda ɗin da in ya ajiye ta sai ta zanto macijiya, ko abin da Allah ya ba wa Annabi Isa na cewa yana tada wanda yake bayan ya mutu, irin wannan wai suke so. Sai Allah ya ce faɗar da suke yin hakan ba gaske ba ne, ba gaske ba ne. Domin Allah ya faɗa a wani waje ya ce dalilin da yasa in sun nemi aya ba a sauka musu, ba su kaɗai ba, hatta kafiran da suke kafin su, shine wa ma mana'na an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al awwalun. Ai a baya akwai wanda suka ce suna son ayar, kamar su abin nan din mutanen Annabi Salih, ba ce suka yi ga tsauni nan, in gaske ne kai manzon Allah ne, ce ne fitan mana taguwa daga cikin wannan tsaunin ba. Kuma ya fitar, ya roki Allah, Allah ya fitar taguwar, kuma suka tsire taguwar suka kashe ta. Gashi ayar sun gani kuma sun musa ayar, sun karyata. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa ba komai ya sanya in sun nemi aya baya saukarwa ba, sai saboda na baya ma sun nema an ba su ba su imani ba, an ba su ba su imani ba. Saboda haka Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ma'aiki yana so din a bashi aya din da irin wanda suke so din, wanda suke tambaya. To sai Allah yake cewa ƙyale su, innama anta munzir, kai dai yi musu gargaɗi, ka gaya musu abin da aka yi maka wahayi da shi, ka gargade su, domin aikinka shine gargaɗi. Walikulli qaumin had, kuma kowane wace al'umma Allah yana aiko musu da mai shiryar da su wanda zai musu gargaɗi domin su shirya. Kai kuma haka Allah ya aiko ka cikin waɗannan al'umma domin ka kira su zuwa ga shiriya, ka yi musu gargaɗi. Amma cewa sun nemi aya, kana fata a ba su wannan aya ɗin, in ma an ba su ba fa dole su yi imani ba. Kamar ayar da muka karanta, wa ma mana'na an nursil bil ayati illa an kadzaba biha al awwaluna. A wata aya kuma Allah ta'ala yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. In dai Allah ya musu hukunci na wato rashin rabo a lahira, duk wata ayar da zaka ba za su yi imani. Kuma ya Allah ya ba manzon Allah aya ne sallallahu alaihi wasallam, ba gashi ba Allah ya da suka nemi cewa wata ya tsage, ya tsage din, ya sauko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamar. Suka nemi cewa in gaske ne ga wata nan yana nan ya cika, wato daren 14 ce nan ya dare gida biyu, rabin ita ho wajen ka mu gani. Kuma Allah din yayi umarni haka watan ya aikata, amma ba su yi imani ba. Kaga kenan ko da sun ce a ba su aya an ba su din, ba dole su yi imani ba, ba dole su yi. Saboda haka Allah ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada idamu da abin da suke cewa gare shi, suna ma'ana ƙaryata da suke yi, suna cewa sai sun ga aya, ya ƙyale shi dai ci gaba da me da gargaɗi. Wa likulli qaumin had, kuma haka Allah yake aiko da masu gargaɗi ga dukkan wata al'umma. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani dai na ikonsa da yalwar iliminsa da ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala, don ya kuma jan hankalin waɗannan kafirai. Allah ya ce Allahu ya'lamu.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake ya san abin da dukkan wata mai ciki take ɗauke da shi. Ma tahmilu kullu untha, ai ashe alladhi tahmiluhu kullu untha fi batniha, abin da ke ɗauke a cikin mai ciki, Allah ya san wannan abin. Malamai suna cewa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, wannan ilimin na Allah ilimi ne wanda yake ya san me zai fita daga cikin wannan ɗigon mani da ya shiga cikin mahaifar. Domin a lokacin da yake ɗigon mani ba za a gane namiji ne ko mace ba, ba za a gane ɗaya ne ko kuma muta'addid da yawa ba ne, ba za a gane shin cikin zai zauna ko zai ɓare, ba za a gane wani irin yanayi zai kasance a launinsa da halittarsa, da Allah kaɗai shi ya sani. Duk abin da ya shiga cikin mahaifa na ɗigon mani, to Allah ya san wana gaba ɗaya al'amarin wannan ɗigon mani in zai kasance halitta ne, na kasancewarsa namiji ne ko mace, ɗaya ne ko kuma adadi ne, Kasancewarsa wani irin launi zai kasance, yaya rabansa na duniya zai kasance, yaya rabansa na lahira, shaki ne ko dan aljanna da makamantan wannan. Ma'ana Allah ta'ala shine masani, iliminsa ya game dukkan tafasil na al'amarin wannan cikin. Domin wasu suna iya cewa ai ana iya gane me ke ciki na kasancewar namiji ne ko mace ko kuma ɗaya ne ko adadi da makamantan wannan. To ba wannan ake magana ba, ana magana ne na gaba ɗaya al'amarin wannan cikin, kasancewarsa zai zauna ko ba zai zauna ba, mukhallaka wa ghair mukhallaka, ma'ana halittarsa za ta haɗu ta cika halitta ko kuma a'a ba zai fito a cikakkiyar halitta ba, za a ma barar da shi misali, ko kuma a'a wani irin jinsi ne, adadin nawa ne a cikin zai zamo ya rabu, ma'ana in ba ɗaya ba ne. Sannan kuma abin da yake na halittar ita kanta abin da ke cikin, nawa ne ajalinta in ta zo duniya za ta zauna, Allah ya sani shekarun da zai a bayan duniya wannan halittar da ke cikin wannan al'unsa, wannan macen. Sannan kuma me rabansa a duniya, arzikinsa da zai samu, duk Allah ya sani. Sannan rabansa na lahira duk Allah ya sani. Duk abin da ya ƙunshi tafasil na wannan shi cikin Allah yana sane da wannan. Ga ko wannan ilimi ne wanda babu wanda yake da shi sai Allah shi kaɗai, ilimin da zai game duk abin da yake ya shafi wannan cikin. To Allah ta'ala shine masani na abin da ke ɗauke a cikin mai ciki, wa ma taghidul arhami, da abin da wato mahaifa take tauyewa, ma'ana tankusuhul arham take tauyewa, ma tazdadu ai wa ma taziduhu, da abin da ke karuwa na wannan halittar da ke cikin wannan mahaifa. Yace ai ma'ana zaka tadda wata halitta ta samu tawaya a halittar ta, za a haifi halitta ka ganta mai tawayayyen halitta misali, an samu rage na wani ɓangare na halittar. Dan adam idan ana haifarsa da yatsa biyar, wani sai a haife da yatsa huɗu, ko kuma a'a wani dan adam ana halittarsa da yatsa biyar, wani sai a halicce da yatsa shida. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad, ma'ana abin da ke raguwa na halittar wannan abin da ke ciki da abin da ke karuwa. Ko kuma a'a suka ce abin da yake raguwa na tsawon zaman da yake yi a ciki, domin bisa al'ada in mace ta ɗauki ciki ga irin adadin zaman da cikin yake yi. In ɗan adam ne wata 9 misali, to in Allah ya ga dama sai a halicce shi a haifi wannan kafin wannan adadin wannan lokacin da yake abin nan halitta ke zaune a ciki, ko kuma me, ko kuma ya ƙara fiye da wannan. Duk Allah ya san wannan. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad, abin da ke ƙaruwa dangane da abin da mahaifar ke ɗauke da shi da abin da ke raguwa. Wa kullu shay'in, kuma dukkan komai, ay min al-ashiya'i allati min jumlatiha al-ashiya' al-mazkura, na duk abin da yake ya shafi wannan halittar da aka ambata da ke cikin wannan matar, indahu bi miqdar, a wajen Allah yana da miqdari, ma'ana lokaci kayyadajje da Allah ya kaddara wa kowace halitta. Komai yana da lokaci da Allah ya kaddara masa, kamar yadda ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu mun halicce shi ne da kaddara. Kaddarawa ma'ana adadin abin da Allah ya hukunta wa wannan halittar na adadin rayuwa, ma'ana ajalin rayuwa, da kuma abin da yake na arziki da na dukkan abin da ya shafi wannan, komai Allah ya kaddara wannan halitta. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, ya zo a cikin hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi abu ne guda biyar, la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Sai ya ce la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah, ba wanda ya san me zai kasance a gobe sai Allah shi kadai, ba wanda ya san me zai faru gobe. Wala ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah, babu wanda ya san abin da ke ɗauke a cikin mahaifa sai Allah, shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Sai ya ce wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru illa Allah, babu wanda ya san yaushe ruwan sama zai sauka sai Allah, ko da hadarin ya haɗu amma sai Allah ya ga damar ruwan yake sauka. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wani ran da ya san a wace ƙasa zai mutu. Waɗannan sannan ya ce wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah, ba wanda ya san yaushe za a yi tashin alkiyama sai Allah. Wannan yana cikin wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, suna cikin abin da babu wanda ya sani sai Allah. Daga ciki akwai me? Shine ma taghidul arham, abin da ke ɗauke a cikin mahaifa, babu wanda ya san me yake cikin mahaifar sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kowane abu Allah ya yi masa kaddara, ya hukunta masa iyakacin abin da yake na ajalinsa Da kuma rabansa na duniya da na lahira. Komai muƙaddari ne, kamar yadda wannan aya ta bayyana, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sai Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Allah shine masanin al-ghaib, abin da ke fake, abin da ke ɓoye. Gaibu daga gaba ya gaibu ne, tunda ai akwai abin da kake iya gani a zahiri a matsayinka na ɗan adam. Akwai abin da Allah ya sanya zaka iya gani in yana kusa da kai, kana iya gani, ka iya ganewa. Akwai abin da kuma baka iya gani ko abin da baka iya ganewa. Allah shi ya sani. Kenan malamai suna cewa an ce al-ghaib, abin da ya faku gaba ga kai ɗan adam, amma Allah bai san shi ba? Eh, ya sani mana. A wajen nisbar gaibu ga kai ne ɗan adam. Dan an ce gaibu, ana jingina wa kai ne ɗan adam, ce abin da ya faku ga barin ilimin ka. Dama ilimin ka ai kayyadaje ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abinda Allah ya baku na ilimi dan kankani ne, bai wuce bakin allura ba in ka sa a teku ka fidda ita, mai iraga a tekun. To ilimin da Allah ba mutane bayi bai wuce wannan ba. Saboda haka akwai abu da yawa da ya faku ga barin sanin su, amma shi Allah ya sani. Shine alim al-ghaib, alimul ghaib, shine masanin abin da yake fake wanda bayi ba sani ba, amma Allah ya sani. Was shahadati, da abin ba da yake bayyane bayi suna gani, duk Allah ya sani. Ba abin da ke buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-kabiru, Allah shine mai girma, al-muta'al, wanda yake maɗaukaki. Ai huwa ta'ala al-azim sha'an, shine wanda yake sha'aninsa ya girmama subhanahu wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka ainihin akan bayinsa. Ba abin da ke ɓuya ga barin ilimin Allah. Idan an ce gaibu, shine abin da bayi Allah ya fakar da saninsa ga barinsu, ba su sani ba, amma shi Allah dangane da shi aka jingina ba abin da yake ɓoye. Shi alimul ghaibi wa shahadati ne, komai Allah ya sani. Kamar yadda ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake fakuwa ya ɓuya ga barin sanin Allah da iliminsa, ko da kamar ƙwayar zarra ne. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, kamar bakin allura, ba abin da ke ɓuya a ce Allah bai sani ba. A Allah ya san komai da komai a cikin ƙasa da kuma a samaniya. Sai ya ce wala asghara min zalika, idan akwai abin ma da yafi kankanta fiye da shi wannan zarra din, wanda ake cewa an ce ma zarra da Hausa sai ce ƙwayar komayya kuma, amma duk irin misali waye me komayyar waye santa. Amma in kana so ka san me ma'anar ƙwayar komayya, in ka fita yanzu, in ka fita rana kamar yanzu, ka kaɗe mayafinka ko rigar ka gani, in akwai rana tana haska za ga ɗan ƙura na gudana ko. To ƙwaya ɗaya ta wannan ƙurar ka ɗauke ta, in za ka iya kama ta ka auna ta, shine zarra. Abinda da idanka ba za ka iya gani ba. Yanzu misali a inda muke zaune ai akwai iska na kaɗawa, akwai abubuwa da yawa a cikin iska, amma ba za mu iya gani da idanmu ba. Da a ce za ka yi amfani da wannan gilashi na abu da ke girmama abin kasa, za ka yi ta ganin abubuwa a cikin yanayi, ko ba haka ba? To wani shi ake cewa zarra, abinda idanka baya iya gani saboda kankantarsa. To in akwai wanda yake ƙasa da haka ma, to Allah ya san shi, Allah ya san shi kuma ya san inda yake. Wala asghar min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Face yana cikin littafin nan mabayyani. Allah ta'ala ilimin sa ya kewaye komai da komai. Malamai suka ce a cikin wannan aya da muka karanta ana yin imai, nuni zuwa ga kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa fa zai tashi bayi, don ba abin da ke ɓuya gare shi, ba abin da ke gagara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abin da ke gagararsa subhanahu wa ta'ala, domin shi ne ya san abin da ke ɗauke a cikin mahaifa, kuma abin da ke raguwa ko ƙaruwa daga ciki duk Allah ya sani, kuma ya sa masa miƙidari na lokaci da iyaka. Kuma shi ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, kuma shi ne alkabir, Allah mai girma, almuta'al, wanda yake maɗaukaki. Daga cikin ikonsa da girmansa da ɗaukakarsa shine yana da iko ya dawo da wannan halittar da ya halitta ta gushe, ma'ana bayan 'yan adam da halittun Allah sun yi rayuwa a duniya sun tafi, kuma Allah zai dawo da su a ranar alkiyama. Wannan ma yana daga cikin dalilai da Allah ya kawo domin tabbatar da cewa zai tashi bayi. Wanda iliminsa ya kewaye wannan baki ɗaya da ƙudurarsa, to ko shakka babu ba zai gagare shi ba ya tashi bayi. Sannan kuma yana gargaɗar waɗancan mutanen da suke gaggauta azaba cewa fa tabbas za a tashi alkiyaman nan, kuma za a yi hisabi. Duk wanda bai yi imani ba, bai yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba, bai aikata aiki na ƙwarai ba, to lalle zai shiga azabar Allah wadda aka gaya musu ɗin nan tabbatacciya ce.
Za ta tabbata a ranar alkiyama. Sannan aya ta 10, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake bayyana dai ikonsa da ƙudurarsa wajen sanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane dangane da al'amuran bayi. To amma ana ce mun lokaci yayi, za mu dakata insha Allah ta'ala. Gobe sai mu tashi a wannan aya ta 10, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Insha Allah ta'ala sai mu tashi akan wannan aya. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu ikon fahimta da kuma yin aiki da shi. Abin da muka yi tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya karɓar mana ibada, Allah ya ba mu ikon amfana da wannan wata mai albarka. Sannan abin da muka yi na aikin alkhairi, Allah ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ta'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sauka mana da albarkarsa a ƙasashen mu, a dukkan ƙasashen musulmi. Allah ya tsare musulmi a duk inda suke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.